Ɗaya daga cikin bayin Allah nagari waɗanda suka samu shan kwana ta hanyar shiriwa da shiriyar Alƙur'ani, ya kasance kasurgumin ɗan fashi, babban ɗan ta'adda, shahararren mai aikata laifi. Kowa yana jin tsoronsa a garinsu. Ya tafi sata a cikin dare, zai kama katanga zai hau, sai ji wani yana sallah a cikin dare yana karanta Alƙur'ani. Sai ji ya karanta wannan aya: alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Allah ya ce a cikin wannan aya, yanzu waɗanda suka yi imani lokaci bai musu ba har yanzu, yanzu lokaci bai yi ba wa masu imani akan zukatansu su ji tsoron Allah, zukatansu su raunana saboda ambaton Allah, kuma kar su zama irin waɗanda aka ba wa littafi a baya, waɗanda suka samu dogon zamani na dogon burace-burace, sai sa zukatansu suka bushe, da yawa daga cikinsu sun zama maɓarnata. Yana jin wannan aya ya kama katanga yana hawa, sai ce anal an, Allah ka yi magana, na ji abin da ka ce, saƙon ya isa. Kana cewa lokaci bai yi ba, lokaci ya yi ya Allah. Ya sauka daga kan katangar, ya tafi a sunan ɓarawo, ya jiyo a matsayin bawan Allah na gari. Daga ranar ya tuba, ya cire uniform ɗin sata, ya cire uniform ɗin ta'addanci, ya cire kayan laifuffuka da ƙeta da shaye-shaye da dukkan abin da yake aikatawa na laifi, ya kawo libasu takwa ya sa a jikinsa, ya zama bawan Allah na gari. Sallah akan lokaci, azumi bisa dacewa, zakka bisa cancanta, aikin hajji bisa wadata, taƙawa da tsoron Allah da tauhidi kan a koyaushe. Ya shiga cikin harkar neman ilimi, ya yi hijira daga garinsu ya koma ɗakin Allah a Makkatul Mukarrama ya tare, har sai da zama babban malami da duniya gaba ɗaya ta ji sunansa. Yanzu idan kasurgumin ɗan fashi ya ji wa'azi ya gyaru, a cikin kunan don Allah akwai ɗan fashi? Yanzu duk nagartarku ba ta fita irin wannan bawan Allah ba. Idan Allah zai iya shiryar da irinsa, kana tsammani Allah zai barka? Shiryar Allah a buɗe take. Duk wanda ka ga bai shiryu ba shine bai karɓa ba. Duk aikin laifin da kake aikatawa a yanzu, duk saƙon da kike aikatawa a yau ko a jiya, la taqnatu min rahmatillah, kar ka cire tsammani, kar ka yanke ƙauna daga rahamar Allah. Lokaci yayi da zuciyarka za ta nutsu ta koma ga Allah, wallahi Allah zai karɓe ka. Matuƙar ranar da za ka yi first night ɗinka bai zo ba a lahira, matuƙar kana da dama baka ga mala'ika ba, wallahi kana da dama ka zo kuma Allah zai karɓe ka. Ya ‘yan uwana, mu koma ga Allah, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Mu koma zuwa ga Ubangijinmu, mu miƙa wuya gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ƙofarsa a buɗe take a koyaushe, bai taɓa rufe wannan ƙofa ba ta karɓar tuba, kuma wallahi har yanzu ƙofar nan tana buɗe, kuma Allah ba zai rufe ta ba sai ranar da rana ta fito daga mafaɗarta. Saboda haka wannan shelantawa ce ta nasiha daga zuciyata a matsayina na mai rauni cikin waɗanda suke neman shirya daga Allah, nake miƙa ta gare ku ‘yan uwana, kowa daga cikinku ya biyo mu a wannan tafarki na neman hanyar Allah, saboda mu kama wannan hanya mu samu tsira a wurin Allah. Ina mana addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane kurakuranmu da kanmu mu gyara, kar mu kai ga lokacin da Allah zai titsiya mu a kansu. Ina roƙo wa kaina da ku, abubuwan da muka aikata na ta'asa a cikin dare da rana, a cikin sani da jahilci, a cikin ganganci da kuskure, a ɓoye da bayyane, Allah Ubangiji ya gafarta mana na baya. Allah ya ba mu dama da za mu gane kurakuranmu mu gyara su, mu zama nagartattun bayin Allah waɗanda zukatansu suke cike da imani da yarda da Allah, da farin ciki da karɓar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta musu na rayuwa, kuma waɗanda za su samu sauƙi a ranar mutuwa, su samu sauƙi a kwanciyar kabari, su samu sauƙi a ranar hisabi, su samu zama cikin waɗanda Allah zai shelanta musu: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.